A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa masu albarka na wannan channel mai albarka namu, barkanmu da safiya. Insha Allahu yau za mu ɗaura karatunmu na Iza Nazala. Mun yi Kausaji, mun yi Rahika, mun yi Rayatul Farhi, yau za mu ɗauka kan Bayara. Insha Allahu. Sannan masu buƙatar complete ɗin littafin sai su taɓo mu ta wannan number da na ɗora a kan screen ɗin, tare da sauran littattafanmu da muke tura su insha Allahu. Sannan ina miƙa godiya ta bisa ‘yan uwana ɗalibai da suke ƙasar Ghana bisa gudunmawa da suke bayarwa ga wannan channel da kuma ni kaina baki ɗaya, da sauran ƙasashen da muke da su na Afirka da suke nuna gudunmawa akan wannan channel namu masu albarka. To ko da yake littafin bai tsaya guda ɗaya ba, akwai littattafai daban-daban irin su Cire Sadaka, Jalabi, Hukunce-hukuncen Maɗalubi da su dai Rijiyar Ramli da su kansu Iza Nazalan, har kai da su littafin mace mai ciki haka. To da dai sauransu dai insha Allahu. Duk wanda yake da buƙata sai ya min magana ta wannan number da take kan screen, ita ce 081 09988689. Insha Allahu mu shiga cikin karatun kai tsaye. To za mu ɗaura akan karatun Bayara bayan kammala Kausaji, Rahika, Rayya. To za mu ɗaura yau akan karatun Bayara. A yayin da ka yi ƙasa sai ka ga Bayara ta zo gidan ɗaya, wanda ka yi wa ƙasar shi za ka ba wa labari, ba wai kai da ka zuba wa ƙasar kanka ba. Akwai inda karatun yake zuwa maka, to amma saboda gudun tsayin karatu to dole mu ringa taƙaitawa, domin dole za ka ringa bayani da tauraron da aka rufe da gidan shi kanshi, duka suna cikin Iza Nazala. To amma kai tsaye za mu ɗauki karatun Iza Nazalan kawai kai tsaye mu tafi da shi. Idan Bayara ta zo gidan ɗaya, tana maganar tafiya da kuma maganar aure, wato shi wanda ka zuba wa ƙasar a cikin ranshi akwai maganar tafiya, kuma sannan akwai maganar aure, sannan kuma tana baka labarin ciwon haƙori, sannan kuma zai ji labarin mutuwa. Wato idan mutum ya zo wajenka bayan ka zuba ƙasa sai ka ga Bayara a gidan ɗaya, to za ka iya ba shi labarin cewa lalle akwai maganar tafiya a ranshi. Sannan kuma yana ciwon haƙori, ka ce masa kuma zai ji labarin mutuwa. Sannan kuma ka ce akwai maganar aure ma. Duka waɗannan labaran bai gaya maka su ba. A yayin da ka zuba ƙasa sai ka ganta a gidan biyu, to ita kuma tana maganar kuɗi ne da shi wanda ya zo wajenka yake so ya samu. Sannan kuma ka ce mai yana maganar samun riba akan wani ciniki da yake yi da kuma samun jari, kuma ka ce masa insha Allahu zai same su. Wayannan labarin insha Allahu ka ba wa wanda ya zo wajenka a yayin da ka ga Bayara ta sauka gidan biyu. Idan ka ga Bayara a gidan uku, to tana ma magana ne akan canja wani ciniki. Tana magana ne akan canja wani ciniki. Kaman idan mai tambaya ya zo wajenka, kana iya ba shi labarin cewa akwai wani ciniki da kuka yi amma kana shawarar canja shi. To insha Allahu ba zai maka musu ba. Sannan kuma tana ba da labarin samun alkhairi a ciki da kuma samun jari. A yayin da ka zuba kawai sai ka ganta, sai ka ga Bayara a gidan huɗu. Ita kuma tana maganan yawan, ka ce mai kana yawan wasuwasi a game da ‘yan uwa, kana yawan wasuwasi, kamar zargi kenan shine wasuwasi ko? To ka gaya masa haka, ka ce kana yawan wasuwasi a game da ‘yan uwa akan zaman da ake ciki. Kuma sannan ka ce mai zamanta a nan ɗin, kuma ka ce akwai maganar karɓan kuɗi, akwai kuɗin da yake so ya karɓa.
A yayin da ka kalli bayarar ta sauka a gidan biyar, ita iza nazala tana baka labari ne akan idan tauraro ya tsalle ya je can, ya yi tsalle ya je can, to idan ya sauka a nan ya sauka a can ɗin ma kuma duka za ka iya ba wa mutum wannan labari. A yayin da ta sauka a gidan biyar, to ita kuma tana maka maganan samun haihuwa ne, tana maganan samun haihuwa. Sannan kuma ka ce wa mutum zai samu wani labarin alkhairi, ka masa albishir insha Allahu. A yayin da ka zuba ƙasa sai ka ganta a gidan biyar, sai ka ganta a gidan shida, mun yi gidan biyar ko? A yayin da ka zuba ƙasa ka ga bayara a gidan shida, to tana baka labarin rashin lafiya ne. Kuma tana baka labarin samun wasu kuɗi, sai dai kuma ina kuɗin zai yi jinkiri. Ka ba wanda ya zo wajenka labarin wannan. Idan ka ganta a gidan bakwai, tana baka labarin samun auren wata mata fara. Sannan kuma ka gaya masa kuma zai haɗu da waɗanda yake so ya haɗu da su. Wato idan ka ganta a gidan bakwai kenan, ita bayara a tauraron gidan huɗu. Idan ka ga tauraron gidan huɗu a gidan takwas, to fa yana baka labarin mutuwa ne. Sannan kuma ka gaya wa mutum insha Allahu zai samu arziki na duniya kan. Zai samu arziki kan in dai a duniya ne. Idan ka ganta a gidan takwas kenan. Idan ka ganta a gidan tara, to tana baka labarin tafiya. Kuma ka ce mai tafiyar shawarwari ake yi, amma kuma tafiyar ta yi jinkiri. Sannan kuma ka ce akwai baƙin da za su zo insha Allahu. To wannan bayara kenan take baka wannan labari a gidan tara. Akwai tafiyar da ake shawarwari, sai dai tafiyar ta ƙi yiwuwa, ta yi jinkiri, ta yi jinkiri. A yayin da ka ganta a gidan goma kuma asara take magana. Tana maganan asara ne akan sanadin wani ciniki. Sannan kuma ka ce akwai maganar karɓan wani kuɗi na bashi. A yayin da ka ganta a gidan goma kenan. Ka ce masa tana maganan asara, sannan kuma akwai wani kuɗi da ake so a karɓa na bashi. A in ka ganta a gidan goma kenan, wanda ya zo wajenka shi za ka ba wannan labarin. A yayin da ka ganta a gidan 11, ka ce mai tana maganan tsammanin samun wani ciniki da kuma tsammanin biyan buƙatan wani aiki. A yayin da ka ganta a gidan 11 kenan. A yayin da ka ganta a gidan 12, to tana magana akan maƙiya ne, kuma ka ce maƙiyan ana jin tsoron makircinsu. Sannan kuma ka ce masa to ya daina jin tsoro, lallai akwai rinjaye a kansu. Wato idan ta zo gidan 12 kenan. A yayin da ka ga bayara a gidan 13, tana maganar son tambaya a game da wani ciniki da kuma maganar auren mace kyakkyawa. Ka ba wanda ya zo wajenka wannan labari. A yayin da ka ganta a gidan 14, tana maganar munafurci na mata. Tana maganar munafurci na mata, kuma sannan tana maganar samun kuɗi da wuri-wuri in ka ganta a gidan 14 kenan. Bayara ba ta zuwa gidan 15 saboda tana ɗaya daga cikin fardin tauraro. Domin ka ƙirga ɗigo-ɗigonta za ka ga ɗigo-ɗigo ne guda bakwai. To duk tauraron da yake da ɗigo biyar ko bakwai kuma gidan 15 ya fi ƙarfin shi insha Allahu. A yayin da ka ganta a gidan 16, ita nan kuma tana maganar biyan buƙata ne. Sannan kuma idan mara lafiya ne, to a yi masa albishir lallai zai samu lafiya insha Allahu. To wannan kenan kaɗan daga cikin bayanan bayara daga gidan 1 har zuwa gidan 16. To ɗan uwa, abin da ya kamata ka sani shine ita iza nazala ba wai kawai dan an baka waɗannan labaran shikenan iza nazala ta ƙare ba, a'a. Malamai suka ce kowane tauraro ya sauka a kowane gida yana maka labarai aƙalla sama da 12.
Mafi ƙaranci kenan yana yi maka labarai sama da 12. Wasu malaman kuma suka ce yana labarai aƙalla sama da 313. To kun san malaman kowanne da irin ijtihadin shi. Wasu su ce yana magana 100. To amma dan an kawo magana ɗaɗɗaya akan iza nazalan tauraro, wannan ba shine yake nuna cewa ta yiwu ma wanda ka zuba wa ƙasar, misali da muka ce a gidan 16 idan marar lafiya ne, ta yiwu ba akan rashin lafiya za ka zuba ƙasar ba. To kun ga an samu saɓani kenan. To shi yasa idan mutum dai yana buƙatar iza nazalan, to iza nazalan dai akwai su kala kala, sun kai dai kala biyar. To ba mutum ɗaya yake so, in ma biyu yake so, in ma dai nawa yake so, insha Allahu sai ya yi min magana ta wannan number. Insha Allahu zan tura masa. Ƙwarai kuwa. Sannan abin da ya kamata 'yan uwa su sani, ta WhatsApp ake tura waɗannan littattafai, domin littattafai ne da muka wallafa su PDF. Saboda ka tura can ka tura can shi kanshi ma wahala ne. Ka ɗauka ka tura wannan yanzu kamar irin ƙasashen Afirka nan, waye za ka iya turawa littafi guda ɗaya, biyu? Akwai wanda zai zo ya ce maka littattafan nan sun kai 20 yake so. Ka gani? To ina za ka iya tura, yaushe za ka tura masa? Misali mutum yana Cote d'Ivoire, yaushe za ka tura masa abu, yaushe ma za ka fara? To shi ya sa muka sauƙaƙe, in dai mutum yana buƙata kawai ba damuwa, ta WhatsApp kawai za mu tura masa shi. Idan ya ga dama ya je wajen photocopy a cire masa littafin shi. Sannan cire wannan littafi abu mai sauƙi ne, na riga da already na yi bidiyo a kan haka. In dai ka riga ka siya, to akwai bidiyon da zan tura maka wanda za ka cire littafinka a cikin sauƙi. To kar a manta da subscribing ɗin wannan channel. Sannan masu bibiyan mu a karatun bugun siɗira su yi haƙuri, muna sane kuma za mu ci gaba insha Allahu. Kawai dai sakamakon ɗan jinkiri ne, kuma kun san yanzu ga azumi, ayyuka dai sun yawa, banda kai naka ga na mutane. To shi yasa dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.